Salamu alaika annabi, gunka na zo ne magani. Kamun lamuni annabi in ta yabo ba fargaba. Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Hauwa'u Dalhat Fage, wadda aka fi sani da Hauwa'u Amanar Fadima. To ni dai an haife ni a garin Kano a unguwar Fage, a Fage B layin Hassan Ɗan Auta. Na yi primary school ɗina Fage Special Primary School, na yi secondary school ɗina Maryam Abacha Secondary School, sannan na yi makarantar Islamiyya Madrasatul Hayatuddin Fage, sannan na yi makarantar Dala'ilu wadda a cikinta ne muka tsunduma cikin lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine tarihi na a taƙaice.
Salamu alaiki Fadima, dan Allah zara ki kula da ni. A yau aikin na ɗauko gaba ɗaya na dangano gurin Fadima. Batula na sani ke kike canza ni gaba ɗaya mukarrima. Ni na san zaki ban duk abin da nake nema gurin Fadima. Bukata ta na gana da ke, dan Allah ya na Fadima.
To gaskiya dai ni na taso ne da abun tun ina ƙarama ta, ina son harkar gaskiya tana burge ni. Kuma hakan ne yasa na sa a raina cewar ni ma zan jajirce na ga na yi. Har kuma Allah subhanahu wata'ala ya taimaka a wannan makarantar tamu ta Dala'ilu sai aka saka mu a cikin 'yan riyala wanda za mu ringa yin ƙasidu na maulidi kenan. To daga nan dai Allah ya taimake mu muka ci gaba har muka kai yanzu.
Lamari ya kai mini lamuni, a yau na ɗauko babban aiki, annabi kai mini izini. Yabo nake so na yi wa ummu abiya, annabi ta da ni siraɗin mustaqim ya habibi, kai ne ka sanna na Fadima.
Gaskiya abin da ya ja hankali na shine soyayyar da nake yi wa Sayyida Fadima. Shine ya ja hankali na na yi mata wannan ƙasidar.
Yau gani gare ki da baitukan soyayya, kin ji Salima. Soyayyar ki ce take jin royina har na fara kyarkyama. Na san duk abin da na yau kina kallo na na Fadima.
Eh, akwai wanda yake duba mun. Ko in ce wanda suke duba mun ma. Malamai na kenan. Akwai Malam Lawan S. Muhammad wanda shine malamina na farko da ya sani a cikin wannan harkar. Sannan akwai malamina Malam Hafiz Abdallah wanda yanzu haka muna tare da shi. Sannan kuma akwai malamina Baban Shehu kenan. A yanzu shi ma haka muna tare da shi. To wa'innan su ne malamaina da suke taimaka min wajen gyaran ƙasida idan na rubuta.
Ina ta tunanin yaushe za mu gana da ni da ke abida. Sai zuciyata ta yi tarbawa kullum kin ji abida. Ki amsa min ki amsan batula dan Allah na na Fadima.
Bakandamiyata ita ce ƙasidar Sayyida Fadima. Salamu alaikum Fadima ta gaban gaba zarai na kai da ke. A yau aikin na ɗauko gaba ɗaya na dangano wurin Fadima. Batula na sani ke kike canza ni gaba ɗaya mukarrima. Ni na san zaki ban duka abin da nake nema gurin Fadima. Bukata ta na gana da ke, dan Allah yana na Fadima.
Allahumma salli wa sallim ala ainin rahmat.
Gaskiya dai da ɗan yawansu, amma a yanzu zan iya lissafa maka kamar 50 dai. Gaskiya ni nake rubutawa da kaina, amma ana rubuta min a bani in rera, amma dai yanzu dai ni nake rubutawa. Zan iya tunani sai dai baitocin ne ba lallai su dawo mun ba. Gaskiya ƙasidar da na fara yi ta farko Ita ce: Salamu alaika annabi, gunka na zo ne magani, kamun lamuni annabi in ta yabo ba fargaba. Da sunan Allah sarki magagin manzan Allah, ka bani basira in yi yabon manzan Allah, kamun lamuni annabi domin in bar fargaba. Ita ce kamar haka. Gaskiya dai yanzu mutanen da suka san da dai ƙasidar nan ta Sayyida Fadima wadda na yi ta a baya, ita ce dai wadda suna gani na za su gane cewar ni ce mai ƙasidar nan, ita ƙasidar Sayyida Fadima nan.
Allahumma salli wa sallim ala ainin rahmat rabbani annabi.
Eh, na taɓa yi kuma na ƙara yi a yanzu haka.
Ya mudabbirin zaman ƙarfafa harshe na, ya hayyu ya mu faɗaɗa ƙirjina, ya azizu ya latifu tsarkake ruhina. Allahumma salli wa sallim ala ainin rahmat rabbani annabi.
Gaskiya bana yi, na fi yin harkar yabo.
Zan faɗa wa annabi kalmar da ta dace ne, in na ce yabo ni na yi koko na Allah ne, duk abin da za na faɗa kansa amana ne, shi yasa sahabbai suka nuna muso annabi.
Gaskiya wanda nake kallo nake kwaikwaya shine ita ce kai Sayyida Murjanatu Bukar Adam, matar Sayyidi Malam Hafiz Abdullah.
Fadima ina tsantsar sanki a ruhi ne, rai da ajali ko wannan su jarabta ne, su bar ni zana rayu da ke sanki ibada ne, na gaida kai sharu awwal ɗanki jikan annabi. Nai farin ciki nai tsalle da murnata, nai kira ga bayi su tsayawa abin bauta, kai ta yin salati ga rasul buƙata ta. Allahumma salli wa sallim ala ainin rahmat rabbani annabi.
Gaskiya na samu nasarori da dama, kuma na samu nasarori da yawa wanda ina alfahari da su. Nasara dai ta farko shine ina jin daɗin yau gani nima ina yabon manzon Allah da kaina. Sannan kuma ina jin daɗin cewar gani yau nima a cikin da'irar mawaƙa na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ta hanyar yabon nan na samu ziyartar gidajen rediyo wanda da bani da damar da zan je su. Sannan kuma ta hanyar yabon nan na samu kyaututtuka da dama, kuma na je tararruka, manyan tararruka waɗanda da bana tunanin zan je su. Sannan abin da ya fi min daɗi yanzu a cikin nasarar da na samu shine akan iya kira na a haɗa majalisi don ni kaɗai na zo na gabatar da wannan majalisin. Kuma ina koyar da yara su ma a cikin wannan tafiya. Gaskiya dai na samu nasarori masu yawa.
Annabi kai ne ɗaya hanyar da nake nema, duk wani sirri a salatin ka nake nema, kai ta yin salati kai zaka ga alfarma. Allahumma salli wa sallim ala ainin rahmat rabbani annabi.
To gaskiya ƙalubalen da muke fuskanta shine, ko in ce ƙalubalen da nake fuskanta shine akan mutane zaka ga wasu basu fuskanci al'amuran ba, zaka ga suna yi mana irin wani irin kallo cewar mu ba ma zama, kullum mu ne can mu ne can, ba za mu zauna a gida ba. Wasu ma su ringa kallon cewar kamar mun ƙi tsayawa mu yi aure ko abubuwa dai makamantansu. A ringa dai samun tsangwama, maƙota, abokanai, 'yan gari dai ga su nan dai da dama.
Ta a gare ka ma'aikina, Allahumma salli wa sallim ala ainin rahmat rabbani.
Eh, gaskiya akwai. Akwai ƙasida ta Najmul Huda. Ta bani wahala sosai saboda na yi ta ne ba a cikin yanayi mai daɗi ba, shi yasa na ɗan sha wahala kafin na kammala ta, kuma ina ƙaunar ƙasidar sosai. Sai ita kuma wannan ƙasidar ta Sayyida Fadima, wannan dai wadda na yi ɗin, To ita ma ta ɗan ban wahala, na ɗan jima ban kammala ta ba saboda ina ta tunanin to me zan ce, me zan ce, saboda ƙasidar idan mutum ya ji ta zai ji ta roƙo ne nake yi wa Sayyida Fadima. To sai na sa wannan kalmar sai in ga kai, ai ba haka ya kamata na roƙi Sayyida Fadima ba, sai in canza. To kusan dai hakan ya janyo na ɗan daɗe ban kammala ta ba. Najamul huda manzan Allah mai biyan bukatuna. Najamul huda manzan Allah mai biyan bukatuna. Najamul huda manzan Allah mai share hawayena.
Najamul huda manzan Allah mai biyan bukatuna. Najamul huda manzan Allah mai biyan bukatuna. Najamul huda manzan Allah mai share hawayena. Duk abin da zan yi a farko sai na saka makagina. Mai biyan bukatuna Allah mai share hawayena. Taimako nake so kai mini dan Mustapha macetina, shine Najamul huda manzan Allah mai biyan bukatuna.
Gaskiya idan na samu dama sosai a cikin harkar nan ta yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, zan kawo gyara ta yadda zan tsaya in jajirce na ga lallai sha'iran Annabi sun sami 'yanci fiye da kowane 'yan wata ƙungiya. Sannan kuma zan tsaya na ga duk wani sha'irin Annabi, zan tsaya na ga ya samu farin ciki, sannan kuma ya je inda ma shi kanshi bai taɓa tunanin zai je ba, insha Allah.
Nake a gare ki ya sayyada abar suna. Dan Allah ki amsa na ji sautin muryar ki a kirjina. Sayyada ki tani jikin ki ki duba dukkan kalamai na. So nake ki duba kasidar ya faɗi matu ummina.
Gaskiya ni ban fiye yin amfani da kalmomin da hankalin mutane zai sa a ta cece kuce ba, wasu su kasa fahimtar me kake nufi. Yawanci kasida ta gaskiya ni akan soyayya nake yin ta. Kawai duk yanayin da na tashi da shi a cikin gida na ji shauƙin yabo ya kama ni, yadda nake ji a zuciyata akan haka nake kasida ta. Bana amfani da kalmomi wanda mutane za su kasa gane cewar me nake nufi har sai sun nemi na yi musu bayani. To gaskiya dai ni akan soyayya nake, yadda nake jin soyayyar Annabi da ta Sayyida Fadima haka nake rubuta.
Bayi so nake ka amsan fagen yabon ka dan kar na yau shayi. Yana kula ni da kanka domin kar na ta juyayi. So nake ka amsan nai ta yabon ka dare zuwa rana.
To kirana ga 'yan uwana mawaƙan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine a jajirce, a yabi Annabi iyakar iyawa, kuma a yabi Annabi dan Allah, dan zatin Allah, dan kuma ƙaunar da ake yi wa manzon Allah. Kada mu dinga yin yabo muna neman wani abu na daban, bayan mun sani cewar duk abin da muke nema akwai shi a wajen manzon Allah. Duk wani matakin da muke so mu je akwai shi a wajen manzon Allah. Saboda haka shawarar da zan ba wa 'yan uwana mawaƙa da tsofaffin mawaƙa da sababbin mawaƙa irin mu kenan, a jajirce a yabi manzon Allah dan manzon Allah. Allah ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
A kirjina kai kaɗai nake nema ya sidi, kai ne masoyina. Wallahi ma aiki ganin kashi zai tsaida hawayena.
To saƙona ga masu kallo shine ina godiya a gare su, sannan kuma Allah ya bar mu da manzon Allah. Allah ya ƙara mana yimma cikin ƙaunar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ni nan ina kauɗi. Rayuwa kunci ne a ciki sai da kai take daɗi.
To ta number waya na ko kuma ta gidanmu kenan. Najmul Huda, Nurul Huda, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.